Wannan makaranta da kuke gani ita ce makarantar primary school da ke Mahuta a yankin ƙaramar hukumar Igabi, wacce ta jima tana fama da matsaloli da suka shafi rashin isassun kujeru da ma kayayyaki na koyo da koyarwa. Wannan makarantar firamare ta Mahuta, wacce gobara ta laƙume ta tsawon watanni 3 da suka gabata, bata samu tallafi daga wani mutum ko kuma ƙungiya, musamman ma a ɓangaren gwamnati ba. Haka zalika, wannan makaranta ta jima tana fama da matsaloli da suka shafi rashin kujeru da kuma katanga, wanda hakan yake sa ɓata gari su shiga domin yin abin da suka ga dama a wannan makaranta. Wasu daga cikin mazauna anguwar na Mahuta waɗanda suka bayyana rashin jin daɗin su a game da halin ni'yasu da makarantar take ciki, su roƙi gwamnati da ta gyara wannan makaranta, musamman ma kafin ɗaliban su komo karatu, ganin cewa a yanzu suna hutu.
Ya daɗe a haka. Muna buƙatar taimako ko na wane ne, ko gwamnati ko masu hannu da shuni ko dai su wane ne su taimaka. Waje dai ya jima dai a yanda yake. Fi sabilillahi, in kuka duba za ku ga wajen da ya ƙone sosai.
Da farko dai an yi yunƙuri kamar za a yi wani abu a kai, amma har yanzu dai gashi nan shiru muke gani. Ba mu san daga ina ba ne matsalar. Yanzu dai muna roƙo ga gwamnati ko hukumomin da abin ya shafa a taimaka a yi wani abu a kai, saboda yanzu haka da kuke gani, can wajen da kuke gani nan ne kaɗai yara suke samu suna karatu.
Ko da yake gwamnati tana bakin ƙoƙarinta wajen ganin ta samar da abubuwan da ake buƙata a wannan makaranta, amma akwai buƙatar gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki su zage damtse wajen ganin ta sami abubuwan da take buƙata domin amfanin ilimin ƙananan yara masu tasowa. Idan dai za a iya tunawa, azuzuwa guda biyu a wannan makaranta suka ƙone bayan da muhimman takardu da sauran kayayyakin koyo da koyarwa suka laƙume sakamakon wannan gobara. A lokacin wata ziyara zuwa wannan makaranta, shugaban ƙaramar hukumar Igabi, Alhaji Jabir Kamis Gasa, da sauran jami'an gwamnati sun sha alwashin gyara wannan makaranta, amma har yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Abin jira da lura a gani a nan shine, shin yaushe ne gwamnatin ƙaramar hukumar Igabi za ta kawo wa wannan makaranta ɗauki, musamman ma ganin cewa waɗannan ɗalibai kawo yanzu suna hutu kafin dawowansu a ce su zo su ga an kammala gyaran wannan makaranta? Ƙarshen rahoton kenan. Usman Ibrahim, KSMC.